Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Ina masu son tsala-tsalan abayas, wato dogayen riguna na waje da kuma na gida Najeriya. A Gimbiya Collections muna siyar da tsala-tsalan abayas, kayan kicin 'yan zamani, zannuwan gado na alfarma, lesuka da atamfofi na fita kunya, har ma da shaddodi da kuma materials na baza capacity. Sannan muna da takalma da jakunkuna, har ma da mayafai na manyan mata. A Gimbiya Collections muna da zafafan kayan bacci na burgewa masu ban sha'awa. Kayan yara ma ba a bar mu a baya ba, na mata da maza. Akwai kuma hijabai na manya da na yara. Har ila yau a Gimbiya Collections za ku samu dukkan nau'ikan kayan ado da kuke buƙata na kwalliya ko na ƙawata gidajenku wanda za ku baza capacity. Ga masu buƙatar kayanmu, za ku iya tuntuɓar mu a nambar wayar mu kamar haka: 09037173775. Muna aikawa da kayanmu duk ƙasar da mutum yake ko kuma garin da yake. Gimbiya Collections na maraba da kowa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafi mai suna Suwaye So, wallafar Yaya Azima. Arke magana yake mata amma ta tafi tunani, sai da ya ja hannunta sannan ta juyo ta kalle shi tana sakin murmushin dole, don idon ta ƙiris yake jira hawaye ya zubo. Ta yi saurin mayar da su tana kallonsa. Shiru kawai Arke ya yi mata don ya san da wani abin da take ɓoye masa. A tunaninsa daman watakila kafin su yi accident ɗin ita ma ya gaya mata abin da ya gaya masa, shi yasa take basarwa, amma ya san ba haka nan take ba. Har za su shiga mota Kabir ya fito da sauri tare da dakatar da su, ya kalli Arke ya ce, "Son, wai fushi kake da ni ne? Yanzu ka samu wata tafi ni ko? Ina kallon ka ɗazu ko sani da jiki baka yi min ba, kuma gashi yanzu ka ɗauke ta baka sanarwa da kowa ba, kana shirin tafiya. Hakan da kai kayi daidai kenan? In dai akan maganar jiya ce na janye, ka tambayi amminka za ta gaya maka yadda muka yi, amma irin wannan haɗeran da ake min bai kamata ba a matsayina na mahaifinka." Dan sun koyar da kai Arke kawai yayi, ba wai maganar tasa ta je zuci ba ne, kawai ya ce, "Sorry Daddy." Yana faɗin haka ya buɗe wa Binish mota ya saka ta. Dan dole ne ya nuna wa mahaifinsa abin da ya yi masa bai kamata ba, kuma yana zargin ya faɗa wa Binish wani abin, shi yasa ba zai iya sakin fuskarsa ba ko ya tsaya da shi yana magana. Kabir ya jinjina kai idansa akan Binish da ta ƙi yarda su haɗa idanu, sai ya ce, "Yata, ke ma ba magana kike shirin tafiya? Ki kula sosai, kar ki bari ya rinjaye ki ya koya miki irin halinsa. Allah ya ƙara lafiya, sai na taho." Yana faɗin haka ya yi mata kallo mai cike da gargaɗi sosai da kuma kallo mai kama da na soyayya, sannan ya juya ya bar gurin, bai sake bi ta kan Arke ba. Binish duk yadda ta so ta shanye kukan da take ji kasawa ta yi, sai kawai ta kifa kanta akan gaban motar, gaba ɗaya jikinta rawa yake yi. Dan har wani zazzaɓi zazzaɓi take ji yana saukar mata, dan abin jinsa take yi kamar a mafarki ko fim, tunda take bai taɓa jin irin wannan labarin ba. Ya san suna soyayya da ɗansa, ya zo ya ce yana son ta zai aure ta, wannan wace irin ƙazamar rayuwa ce, ta yaya za ta iya auren sa? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai ta shiga maimaitawa. Arke yana lura da ita har ya shiga motar ya tayar, sai da suka fara tafiya ya ce, "Ki yi min alkawari ko me zai faru ba za ki taɓa bari na ba. Duk rantsi duk wuya za mu kasance tare, ba zan taɓa rabuwa da ke ba, ko da kuwa zan rasa raina, ke ma kuma don Allah kar ki taɓa rabuwa da ni, ko me za a yi miki ki kasance tare da ni please." Binish kasa ɗagowa ta yi, shi kuma bai hana ta ba, don yanzu ya sake tabbatarwa da cewa Daddy ya ce ta rabu da shi, shi yasa ya yi mata wannan maganar. Har suka koma gida tana cikin wannan yanayin, ko da suka je gidan ma lokacin su Danar sun dawo, nan ma aka shiga yi musu sannu, amma da kai take amsawa. Daga nan ta shiga ɗaki don ko labarin su Shatima bata tsaya ta ji ba. Arke sallama ya yi musu ya bar gidan, shi ma jikinsa duk babu daɗi babu walwala, yana so ya koma ya sake haɗuwa da mahaifinsa. Sai da ya fara biyawa gurin Bulama sannan ya wuce gida. Ko da ya je ɓangaren sa ya shige ya shiga wanka. Kabir na gurin bayan tafiyar sa Arke sai ga motar Ammi driver ya kawo ta. Sai dai tun kafin ta sauko ya ƙarasa gurin tare da cewa ai jiki da sauƙi yanzu Arke ya tafi da yarinyar, shi ma daman yanzu zai taho. Hamdala ta yi tana godiya ga Allah, sannan ta yi masa sannu, sannan ta ce bar ta zo ta yi driving ɗin shi a motarsa da ya zo. Bai hana ta ba, ya fito daga cikin motar suka nufi tasa, ta buɗe masa gaba ya shiga. Sannan ta zagaya ta tayar da motar suka nufi gida, shi kuma direban ya tafi da tata motar MT. Suna zuwa gida ɗakinsa ta taimaka masa suka shiga.
Sannan ta yi yunƙurin taimaka masa ya yi wanka, sai ya dakatar da ita, ya ce ai zai iya. Bayan ya shiga ya yi wanka, ya fito, ta kawo masa abinci, ya ɗan ci kaɗan, ya ɗauki wayarsa yana daddannawa. Kafin ya ɗago yana kallon ta da ta zuba tagumi tana kallonsa, sai ya sakar mata murmushi tare da ajiye wayar a gefe ya ce, "Yaron nan ya dawo?" Ta ce, "Wafa?" A hankali ya ce, "Arke." Sai ta ce, "Gaskiya bana tunanin ya dawo, don kwata-kwata ban ji shi ba. Ai ba lallai ka gan shi yanzu ba, tunda yana tare da matarsa, musamman da ya ga bata jin daɗi. Ai da ƙyar idan ba zai ce zai kwana a can ba." Ta ƙarasa magana tana sakin murmushi. Shi kam sai ya haɗe rai tare da miƙewa ya ce, "Ni fa ba zan ɗauki wannan abin ba, na ga so yake ya raina ni akan wannan yarinyar. To daga yau na yanke alaƙarsa da ita, ba shi ba ita, ba zai taɓa aurenta ba, ko ya auri waccan yarinyar ko kuma ya haƙura da dukkaninsu, don ba zan ɗauka ba." Ammi ta miƙe tsaye a hankali tana kallonsa cike da mamaki ta ce, "Amma me yasa zaka ce haka? Ba ɗazu mun yi magana da kai ba? Don Allah ka bar yaron nan ya auri wacce yake so. Wallahi idan ka ce zaka raba su, za su shiga damuwa gaba ɗayansu, zaka shiga haƙƙin yaran nan fa. Raba soyayya irin wannan ba ƙaramin abu ba ne. Ni ne mahaifinsa kuma na yanke shawara, babu wanda ya isa ya sauya min ra'ayina, kuma dole ne a yi abin da na ce." Sake kallonsa ta yi da mamaki ta ce, "Wai da gaske kake wannan maganar koko da wasa?" Cike da ɗan ɗaga murya kamar zai rufe ta da duka ya ce, "Dama ina maganar wasa ne, musamman akan wannan maganar? Akan me zan yi miki wasa? Ni dai na gama magana, ɗana ba zai auri yarinyar nan ba. Ki ma gaya masa yau idan ya dawo kar na sake ganin sa da ita." Ammi bata san lokacin ta ɗaga murya ba ta ce, "Haba mana, ba zai yiwu ba wallahi. Tun wuri ma ka sauya tunani, don abu ne da ba zai taɓa yiwuwa ba. Auren su babu fashi insha Allah, sai an yi shi kuma sai sun hayayyafa. Wallahi idan ka ce za ka matsa musu, rabo zai iya kashe ka. Ba a shiga irin wannan soyayyar fa. Ka san tun yaushe suke son junansu? Su kansu ba su sani ba. Yarinyar nan har ranta ta bayar saboda ta kare shi. Allah ya sa tana da tsawon rai, kuma yanzu ka ce za ka raba su, ai baka yi musu adalci ba. Ko dan sadaukarwar da ta yi bai kamata ka ce za ka raba su ba. Haba mana, yaushe ma hakan za ta faru?" Shi ma sai ya ce, "Sai ki hana kanta faru ai," ya faɗa mata cikin tsawa. Ita ma wannan karan ranta a ɓace yake ta ce, "Ai kuwa zan saka, muddin ina raye zan yi ƙoƙarin haɗa su wallahi. Idan ka ga ba a yi auren nan ba, to ɗaya ne ya bar duniya." Cikin tsawa ya kira sunanta da ƙarfi ya ce, "Ni nake da iko da shi, ba ke kike da iko da shi ba, balle ki hana ni yanda zan yi da ɗana. Ni ma ai ɗana ne, babu wanda ya isa ya hana ni iko da shi." Wani mugun kallo ya yi mata tare da nuna ta da yatsa ya ce, "Oh really? Ta yaya ya zama ɗanki? Ko kin manta akan wanda muke magana ne? Ba fa akan Avid muke ba. In kin manta bari in tuna miki. Muna magana ne akan Arke ɗana wanda na haifa, ba wai wanda muka haifa ba. Don haka baki da iko da ɗan da ba naki ba. Ki bari idan na zo kan Avid sai ki yi magana." Take hawaye ya cika wa Ammi ido ta ce, "Eh, na san ba ni na haife shi ba, amma yanda na ɗauki ɗan da na haifa da ciki na, haka shi ma na ɗauke shi. Ban taɓa tunawa ko lissafin ba ɗan da na haifa ba ne, duk ɗaya suke a gurina. Kuma ina kan bakata, yanda kake takama da ɗanka ne, ni ma ina takama da ɗana ne, tunda na taɓa shayar da shi. Don haka zan tsaya tsayin daka kamar yadda zan tsaya wa Avid, shi ma haka zan tsaya masa, in dai akan gaskiya ne, dan ba zan taɓa tsayawa ina kallo da idona a yi irin wannan rashin adalcin ba wallahi. Daga hannu yayi zai wanke mata fuska da mari yana huci, sai kuma ya fasa sakamakon jin an riƙe masa hannu. Ammi har ta dafe fuska ta ji shiru, cikin ɗaga murya ba tare ta buɗe idonta ba, "Kamare ni mana, me yasa zaka tsaya? Ban taɓa tunanin wannan ranar za ta zo ba. Yau ne kake yi wa gorin ba ni na haifi Arke ba ko? A kansa har kana ƙoƙarin mari na ko? Yau hannunka ne zai taɓa jikina ko? To kamare ni mana, nace kamare ni." Tana maganar ta buɗe idanuwanta, ganin hannunsa riƙe cikin wani hannun yasa ta zaro idanu cike da tashin hankali. Ta shiga bin hannun da kallo zuwa kan fuskar su da suke kallon juna, don ba su san ma abin da take cewa ba. Shi kansa Kabir sai da ya zabura yana zaro ido cike da mamakin ganinsa. Yaushe ma ya buɗe ƙofar har ya shigo ciki, ba su san da shigowarsa ba. Kabir na ƙoƙarin yin magana, Ammi ta yi saurin tare shi ta hanyar ɗaga masa hannu tare da riƙo hannun Arke. Bakinta na karkarwa ta ce, "Rabu da shi, zo nan ɗana, dukkan abin da ka ji ba daidai ba ne, ba haka ba ne, ka kwantar da hankalinka, ni da kaina zan baka aurenta, sai ka aure ta, babu wanda ya isa ya hana, kar ka damu da abin da ka ji, dukkan abin da ya faɗa wasa yake yi." Ba tare da Arke ya kalle ta ba ya ƙwace hannunsa a hankali, ya saki hannun Kabir da ya riƙe cikin wani irin kallo da shi kansa bai san yana yin sa ba. Ba tare da ya san bakinsa ya motsa bai shiga cewa, "Ina mahaifiyata take?" Yayi tambayar yana kakkafe Kabir da kallo.
Kabir bai san lokacin da ya haɗi wani irin busasshen yawu ba wanda ya wuce masa da ƙyar. Kawar da kansa ya yi gefe alamun ba zai ce komai ba. Cikin wata irin murya Arke ya daka tsawa cikin ɗaga murya ya ce, "Na ce ina mahaifiyata take, wace ce mahaifiyata?" Da sauri Ammi ta ce, "Arke, ka yi shiru mana, ni ce mahaifiyarka, na ce maka abin da ka ji ba gaskiya ba ne." "No Ammi, ba gaskiya ba ne." Ammi ta san ya riga da ya ji komai, ba zai taɓa sauraron kowa ba, in dai ba gaskiya aka gaya masa ba. Arke juyo da kansa ya yi gurin Ammi ya ce, "Ammi, na ji komai, ki faɗa min wace ce mahaifiyata, tana ina, me yasa kuka ɓoye min tsawon shekaru, me yasa ba ku gaya min gaskiya ba?" Kuka Ammi ta fara tana matsawa daga kusa da shi ta ce, "Ban ga amfanin gaya maka ba, ban taɓa tunanin wannan ranar za ta zo ba. Da na sanar da kai tun wuri, amma ka yi haƙuri, wallahi sanda nake maka ne yasa na ɗauke ka kamar ɗa, kuma na yi alƙawarin riƙe ka tamkar ɗan da na haifa. Shi yasa na ce ba zan taɓa sanar da kai gaskiyar kai ba ɗana ba ne, saboda na ɗauke ka a matsayin ɗan da na haifa. Ba na so wata rana ka sa wani abu a ranka. Na fi so yanda nake kallon ka a matsayin ɗa, ni ma ka ɗauke ni a matsayin uwa. Shi ma kuma mahaifinka baya so ka shiga wani hali ne tun farko, shi yasa tun kafin na riƙe ka ya gargaɗe ni da ko da wasa kar na sanar da kai ko na nuna maka bambanci, kuma hakan na yi, amma don Allah ka yi haƙuri, kar ka ɗauki wannan a matsayin wani abu daban. Ta mutu ko tana raye?" Arke ya sake tambayar su ba tare da ya yi duba da abin da take cewa ba. Shiru Ammi ta yi kafin ta yi magana. Kabir ya karɓe ta da cewa, "Da tana raye me zai sa ka ƙi zama a wajenta ko a gaya maka tun wuri? Mahaifiyarka ta rasu tun kana jariri bayan ta haife ka. Muna kan hanyar dawa daga asibiti muka yi accident ta rasu. Ni ma Allah ne yayi da sauran kwanana, amma lokacin na sha wuya, kai kuma lokacin kana wata motar gurin ƙanwata, Allah yayi baka da rabon wahala." Arke ya rintse idanuwansa, bai san sanda hawaye ya cika masa ido ba, amma ya dake ya sake buɗe su, nan ya shiga faɗa akan ai ya kamata su faɗa masa me yasa suka ɓoye masa. Ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba, dan ransa ya ɓaci sosai, kuma ya ce ina dangin mahaifiyar tasa suke, amma sai Kabir ya sake ce masa shi kansa bai san inda kowa nata yake ba, dan tun bayan rasuwarta ya daina ganin kowa. Daga nan ya ɗauko shi suka dawo Najeriya, don su ba 'yan Najeriya ba ne. Duk ta inda Arke ya ɓullo sai Kabir ya toshe shi. Da ƙyar dai Ammi da Kabir suka shawo kan Arke ya haƙura ya fahimce su. Bayan komai ya lafa, Arke na kusa da Ammi a bakin gado, Kabir kuma yana kan kujera, har lokacin gumi yake kamar marar gaskiya. Gashi system ce a hannunsa amma ya kasa danna komai, tunaninsa ya tafi wani waje. Arke ne ya miƙe tsaye tare da cewa, "Daddy, gobe nake so ka nema min auren Binish, nan da sati ɗaya ɗaura aure. Idan ba haka ba komai zai iya faruwa." Kabir ya ɗago ya kalle shi yana so ya gane yanzu wannan izini yake nema ko kuma umarni yake bashi, amma sai ya ɗan basar yana mayar da kansa kan system ɗin, sannan ya ce, "In dai har ta fito gaban kowa zan tambaye ta, idan tana so kuma ta ga za ta iya zaman aure da kai, babu abin da zai hana a yi auren, ko da kuwa nan da kwana 2 kake so a ɗaura auren, amma idan ta ce a'a to ka yi haƙuri. Ba zan taɓa bari ka auri macen da kai kake son ta ba ko son da kake mata yafi nata. Haƙƙina ne in baka kariya ta ko'ina, aure ba wasa ba ne, ba zan bari ka cutu ba. Akwai mata da yawa, duk wacce kake so zan aura maka ko ‘yar wace ce." Arke ya ce, "Amma Daddy, wannan maganar da kake yi ai." Bai ƙarasa ba Kabir ya dakatar da shi ta hanyar ɗaga masa hannu tare da sakar masa murmushi ya ce, "My son, kai fa soja ne, kar ka bari mace ta zama lagonka, ka ci gaba da zama jarumi ta kowane fanni, kar ka damu, ka yarda da san da take maka kawai. Gobe za ka tabbatar da hakan, abin da babba ya hango yaro ko ya hau tsani ba zai gano ba. Gobe za ka gane abin da nake so ka gane, ka je kawai yanzu ka huta, za mu haɗu gobe. Kar ka damu, za ta zama taka, matuƙar ta bayyana soyayyar take maka a gaban kowa. Ni na san za ta yarda ma, ka je kawai." Duk yanda Arke ya so ya yi magana amma ya ƙi ya bashi dama, har sai da ya sa ya fice daga ɗakin. A ɓangaren Hajja Mama kuwa suna zaune a bakin wani ɗakin asibiti ita da wani ji, sai ga doctor ya fito daga ɗakin, fuskarsa ɗauke da murmushi ya ce, "Congratulations, za ku iya shiga." Da sauri suka shiga ɗakin, suna shiga suka tarar da wata mata zaune akan gadon asibitin, jikinta sanye da wata baƙar riga sai hula a kanta, tana zaune ƙafafunta a ƙasa tana kallon ƙofar shigowa. Tana ganin su ta kafe su da idanu. Da sauri Hajja Mama ta nufe ta tana faman murmushi, ta ƙaraso gurin ta rungume ta da sauri tana dariya. Sanan ta sake ta tare da kamo fuskar ta ce, "Masha Allah, jiki yayi kyau sosai, yau sai gida. Yau kowa sai ya min kyauta, dama farkawarki nake jira, yanzun nan za mu je za ki ga kowa da kowa." Dan sakin fuskar ta ta yi kamar za ta yi murmushi.
Amma bata yi ba, kawai ta miƙe tsaye tare da cewa, "Na gode da kulawarki sosai, zan so ganin kowa nawa yanzu." Hajja Mama ta ce, "Za ki gansu yanzun nan, duk suna can sun hallara, ke kawai suke jira. Na ce musu zan kai musu babban albishir, don haka mun shirya komai, tafiya kawai za mu yi." Dan murmushi ta yi kaɗan tana ɗaga mata kai, sannan ta ɗauko hijabin da ta ajiye shi a gefe. Hajja Mama ta ɗauka ta sanya mata, sannan ta kamo hannunta suka fito waje. Suna zuwa suka shiga mota, ji ya ja su suka ɗauki hanya. A ɓangaren su Dannar, bayan dawowarsu daga prison, har lokacin suna tunanin yadda za su samo inda wancan ɗin yake, amma sai yawo ake musu da hankali, sun ƙi ba su mafita ɗaya. Har yanzu kuma suna kan binciken ganowa. A gefe guda kuma gidan ya cika sosai saboda su Abubakar da iyalansa da suka dawo. Sannan Abubakar ya yi maganar ɗansa da ya bari. Wannan dalili ne yasa suka karɓi tuban Alhaji ɗan Ijji da ya zo neman yafiya, inda shi ma ya sake ba da gudunmawa wajen ɗiban wasu suka koma gidansa. Bayan koke-koke da aka sake sha na ganin mahaifinsa da 'yan uwansa bayan lokaci mai yawa, shi ma yanzu ya yi ɗamarar gyara zumuncinsu. Duk wani shirye-shirye da su Dannar za su yi, yana ƙoƙarin ya shiga a yi da shi, duk da cewar Dannar har yanzu ta kasa sakar masa fuska sosai kamar yadda suke a da. Suna cikin kwanciyar hankali yanzu, matsalarsa ɗaya ita ce inda Al'amin yake da kuma son ci gaba da gano inda mugayen suke. Inda wannan zaman Hajjamama ta sa Dannar ta kira su Dada da kuma su Nazrin, dukkan su dai su zo, har Bilkisu wacce Dannar take cewa Hajiyata, ita ma duk suna gidan don ganin yaya, sai dai bata gaya musu yaya ta samu sauƙi ba. Dukkaninsu suna babban falon gidan, wasu kuma suna ɗakuna, wasu na shige da fice. Gidan da ya masha Allah kamar ana biki haka ya cika. Wasu kuma suna ta labarin yadda abubuwa suka faru da yadda suke faruwa a yanzu. Azima ma duk abinta dole ta sauko ta shiga cikin su Binish, duk da har yanzu tana kishi da ita, ba ta kula ta sosai, ta fi kula Amila. Hajjamama suna ƙarasowa gidan bayan sun ajiye motar su suka shiga cikin gidan. Lokacin duk ta sake saka Dannar. Kowa da kowa ya fito falo. Shigowarsu kawai ake jira. Hajjamama ce ta fara shiga, sannan yaya ta shigo kanta sunkuyi a ƙasa. Suna shiga su Dada suka miƙe tsaye cike da mamaki. Kankace mai Dada har idan ta cika da ƙwalla. Ita ta fara takawa zuwa wajenta. Su Sara ma duk wajenta suka yi. Dada ta rungume ta, ta fashe da kuka, ta kasa magana. Da kyar aka samu aka cire Dada daga jikinta. Tsayawa bayyana muku yadda ahalin suka kasance ɓata lokaci ne. Dan gaba ɗaya gurin kaurewa yayi da hayaniya, da waɗanda suka santa da waɗanda ma ba su santa ba. Da kyar aka samu suka tsagaita. Daga nan aka zazzauna aka sake buɗe wani babin na labari. Dannar ta sanar da ita ko wace ce. Sai dai bata bata labarin menene ya faru da ita ba. Sai Binish ce ta basu labari. A nan ita ma ta bada labari kamar yadda Ummaye ta basu labari. An sha kuka sosai. Ita ma yaya aka bata labarin abubuwa da dama. Ta sha kuka sosai kamar ranta zai fita, saboda dukkan abin da ta yi bata cikin hayyacinta. Sai yanzu ne duk take jin abubuwan da suka faru da ita. Ta yi baƙin cikin rasa ɗanta da ta yi, dan ta san ya daɗe da mutuwa, saboda mijinta ba zai taɓa barinta ba. Su Dannar ma sun yi mamaki sosai jin abin da mijin nata ya yi mata. Gashi ba su san inda suke ba. Nan Hajja Mama ta ce, ai ya kamata a koma Algeria ɗauko wannan muguwar matar, ai duk ita ce ta tarwatsa komai, kuma duk ta san inda kowa yake. Da wannan suka yi na'am. Sai dai har yanzu tsakanin Dannar da Hajja Mama babu wanda ya bayyana mahaifin Binish yana raye ko ya mutu, dan su kansu har yanzu sun kasa fahimta. Suna dai tunanin shine wanda yake aiki da Kabur, amma kuma suna mamakin yaya za a yi haka. Shi yasa suka kasa faɗa, amma in dai suka yi dabara suka kama Moha, suna ganin za ta bayyana musu dukkan wani abu da suke shukawa. Kawai dai tunkarar ta ne abin akwai hatsari, dan sun san ba za ta kamu ta sauƙi ba, saboda ba ita kaɗai ba ce. Da wannan shawara aka yanke, Hajjamama da wasu maza daga cikin 'ya'yan Abubakar suka fara shirin tafiya. Za a shirya musu tafiyar zuwa gobe. Alhaji Shatima kuma dama yana ta so ya yi maganar auren akan maganar da Kabur ya yi masa, bai samu damar yi wa kowa ba. Sai da komai ya lafa sannan ya sanar da su, dan ya ce yanzu su ne komansa, don ko matarsa bata sani ba. Don haka duk yanda suka yanke daidai ne. Duk ta yashi murna aka yi, tare da cewa ai za a iya saka rana idan komai ya lafa sai a ɗaura auren tare da wasu 'yan matan yanda za a yi babban biki. Sai dai kuma ba san wane ne angon Aziman ba. Ita ma kanta Azima bata san zancen ba, dan ba a gaban yara aka yi maganar ba. Da yammaci wajajen ƙarfe 5 su Ammi har da Kabur suka shirya tare da Arke har da Ummaye da Fahima da su Avid da Muhad, duk suka shirya suka nufi gidan su Binish. Ko da suka je an yi musu tarba mai kyau, inda aka sauƙi Kabur a falon baki, su Kuma su Arke gidan suka shiga tunda ba bakon su ba ne. Binish tunda ta ji za su zo gabanta yake ta faɗuwa. Sai kawai ta kirkirar wa kanta cutar ƙarya saboda ba ta so a kira ta. Duk sauran sun fito ana ta gaggaisawa, inda Muhad yake ta tsokana Amila, ita kuma tana hararsa. Shi kuma duk yanda zai sa ta yi magana sai yayi. Zikam da Avid ba yabo ba fallasa, ba su sha wani wahalar sabo ba. Yanda ya ji ta yi masa ita ma ta ga gaye, ba ta tsaya yin wata 'yar tsama da shi ba. Su cikin mutunci suke maganar su. Azima kam tun da ta ga Arke take rawar jiki, sai abubuwa take kawo masa. Ganin Binish ba ta da lafiya ba ta fito ba, kuma bai neme ta ba. Shi kam gaba ɗaya hankalinsa baya gurin, tun yana jurewa bai ganta ba, kuma babu wanda ya ce masa komai game da ita. Sai kawai ya miƙe dan manyan gidan duk ba sa falon. Da Fatima da Dannar da Ammi duk suna falon baƙi. Maryam kuma da Ummaye suna ɗaki wajen siyaya, ita da 'yan uwanta da suka sauka a ɗaki ɗaya. Dan tunda suka fahimci komai zai iya faruwa a falon tsakanin 'yan mata da samarin, sai kawai suka ba su guri. Sai da Arke ya miƙe tsaye, sannan ya matsa kusa da Anti Babba, murya ƙasa ƙasa ya ce, "Tana ina ne?" Da ido Anti Babba ta nuna masa hanyar ɗakin tare da cewa, "Room 2." Da sauri ya nufi hanyar ɗakin. A can cikin falon baƙi kuwa duk manya sun hallara, inda Kabur ya sake nema wa ɗansa auren Azima a gurin Alhaji Shatima. Dannar ta yi mamakin jin wacce ake sake neman aurenta daban, amma bata ce komai ba, dan bata sani ba ko hasashe take yi, amma lamarin su ba hasashe tsakanin Arke da Binish, kowa ya san suna soyayya, amma jin wanda Arke yake son aura sai abin ya bata mamaki, amma sai ta ajiye tambayar ta da mamakin ta a gefe tunda dai duk gida ne. Ammi kam shiru ta yi, ta kasa magana saboda gargaɗinta da yayi akan idan ta sake ta yi magana a bakin aurenta kuma sai yayi mata abin da bata zata ba. Haka suka ƙaraci faɗan su kafin su fito. Dole ta yi shiru da bakinta yanzu da ana sake maimaita zancen. Su Dannar suna ganin kamar tunda yanzu da yawansu sun haɗu, suna ganin kamar komai ya zo ƙarshe, kuma ba za a ce sai an gama komai ba, za a yi wasu abubuwan. Dan yanzu hankalinsa a kwance yake, don haka za a iya ɗaura auren kamar yadda ya buƙata. Dan ya ce musu yana so a yi auren nan da sati 2 saboda wata tafiya da ta taso masa kuma zai daɗe. Ya fi so a yi auren yana nan, dan shi ma Arke ɗin akwai tafiyar da za su yi na kusan shekara ɗaya, shi yasa duk yake so a yi auren gaba ɗaya. Wannan dalilin nasa na ƙarya da ya shishirga musu ƙarya da ƙarairayi har suka amince da hakan, aka tsaida ranar ɗaurin aure wata Juma'ar nan da kwanaki 10 kenan. Arke yana isa bakin ɗakin ya tura ƙofar kawai ya shiga, babu ruwansa da a wani hali zai same ta. Yana shiga ya hango ta akan gado, tana jin an shigo ta ja bargo ta rufe kanta. Ƙarasawa yayi bakin gadon ya tsaya a kanta, bai yi magana ba sai ya zauna tare ɗora hannunsa ya shiga jan bargon da ta rufe. Zai cire amma sai ta sake jansa sosai, tana goge hawayenta saboda kukan da take yi. A hankali ya ce, "Me yake damunki?" Shiru ta yi bata bashi amsa ba, dan tun farko ta san shine ya shigo, dan ta ji kamshin turarensa kuma jikinta ya bata shine. Sake ja yayi ta sake riƙewa, sai ya sake cewa, "Ki tashi ki gaya min menene yake damunki, me kike wa kuka, kuma me yasa kowa ya fito amma ke baki fito ba?" Nan ma shiru ta yi kamar ba za ta ce komai ba, sai can dai ta ce a hankali, "Ban da lafiya ne kuma ba zan iya tashi ba, don Allah ka rabu da ni." Da mamaki yake kallon ta, amma sai ya basar tare da cewa, "Ban yarda ba, ki tashi zaune ki faɗa min menene yake faruwa." Kamar wacce aka tsikara wa allura ko kuma ya gaya wa wata maganar da bata dace ba, ta zabara ta miƙe zaune da sauri cikin masifa ta ce, "Na ce maka ba komai ko, ka rabu da ni mana, don Allah ka fita daga ɗakin nan, ba ni da lafiya, ba na son ganin kowa a nan gurin." Mamaki ne ya hana Arke ko da motsawa, kawai ya kafe ta da idanu, yana so ya gano me ke faruwa da ita take masa wannan masifar. Ganin ba shi da niyyar tashi sai ta janye bargon daga jikinta, ta jiro ƙasa cikin masifa ta ce, "Sai ka cinye ɗakin, ni zan fita na bar maka ɗakin." Da sauri ya riƙo hannunta yana miƙewa tsaye ya ce, "Ke ki nutsu, lafiyar ki ƙalau kuwa, me kike yi haka ne, ko baki san waye a gaban ki ba?" Ƙwace hannunta ta yi cikin ɗaga murya ta ce, "Na gaya maka ba lafiya ta ƙalau ba. Kuma na san da wa nake magana, ko ba Arke ba ne wanda bai da suna kuma bai san sunansa ba, amma hakan bai dame shi ba, wanda baya gane fari da baki, wanda rayuwarsa take a duhu, wanda bai san wane ne shi ba, amma hakan bai taɓa damunsa ba. To ka rabu da ni, ni na gaya maka kar ka sake riƙe min hannu, ka fita daga ɗakin nan ko kuma na yi maka hauka." Cak ya tsaya yana tunanin maganganunta wanda ya kasa fahimtar inda suka dosa, me take shirin ƙoƙarin faɗa masa ne da bai san wane ne shi ba, ko ta ji labarin abin da ya faru ne, ko dai Daddy ne ya gaya mata wani abin a kansa da ya ɗauke ta, amma me yasa za ta yi masa magana a haka kamar bata san sa ba, ko ma menene, ai sai ta faɗa masa a hankali ba wai da faɗa ba. "Ga ɗakin nan ka kwaɗa ka cinye." Wannan magana da ta yi ne yasa ya dawo Tunaninsa da sauri, ya sake ƙoƙarin sake riƙe ta, yana so ta nutsu ta yi masa bayani, don har yanzu sanda yake mata ne yasa bai hasala ba akan maganganunta. Sake ture shi ta yi da sauri tana hararsa tare nuna shi da yatsa ta ce, "Idan ka sake ƙoƙarin matsowa kusa da ni, sai na wanke maka fuska da mari." Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.